Shafi na 23 gashi nan ya zo. Za ku ga gun da aka saka aro ja. Malamin yake cewa wa tamatu hadha ar-rajuli kathiratun, shine na sama daidai nan guri yake cewa li'anna hadha ar-rajul huwa alladhi farraqa jama'at al-muslimin min al-qarn ath-thamin al-hijri ila yawmina hadha. Sai ya ce wa huwa alladhi zayyana at-tajsim, shine gurin aro can sama. Wa huwa alladhi zayyana at-tajsim, sai isa ka lamba guda ɗaya ga ta nan number 1, ma'ana a tafi hashiya a haɗu a ƙasa. Yawa Ibn Taymiyya ƙarya, ya ce Ibn Taymiyya shine wanda yayi wa aqidar yi wa Allah jiki ado, wa hallahu bi i'tiqadis salaf. Sannan sai Ibn Taymiyya sai ya zo yayi wata ado da cewa wai aqidar salaf ce. To sai yi lamba ɗaya, ma'ana wai mu sauka ƙasa zai ƙara tabbatar mana da cewa Ibn Taymiyya mai aqidar tajsimi ne kuma ya mata ado. Me dalili malam? Mu tafi can ƙasa. Wannan lamba da aka sa a hashiya, masu littafi to su tafi hashiya lamba ta 1. Bara mu ga me wannan littafin yake cewa. Gashi nan an sa shi a cikin koren cycle. Ai muna kallon littafi ko? To ga abin da malami Awasim yake cewa: wa mimma yuqawwi hadhihi tuhuma, na daga cikin abin da yake ƙara ƙarfafa wannan tuhuma a Ibn Taymiyya, akan Ibn Taymiyya, akan cewa mujassimi ne, annahu tatalmaza ala jaddihi ilm al-aqida. Shine Ibn Taymiyya yayi kolanta ko yayi almajirta ko yayi karatu na ilimin aqida a gurin kakansa. Wajadduhu tatalmaza ala gulami ibni. Shi kuma kakan Ibn Taymiyya ɗin nan yayi wani mutum da ake cewa da shi Gulam Ibn al-Manni. Sai ya ce wa huwa, shi kuma Gulam tatal alabnu Murqash, a gurin Ibnu Murqash. To sai ya ce annasarani, amma ba nasari. Fa kana yataraddadu ila al-bai'a kama qararahu az-Zahabi fi siyar. Sai ya ce wa qala akhiran, da Zahabi ya zo ƙarshen tarjamar shi Gulam ke cewa akhadha anhu Shaykh Majduddin Ibn Taymiyyah. Ma'ana abin da ya sa aika wannan maganar, wai yana son ya gaya maka shi wannan Gulam ɗin wanda i karatu a gurin wannan banasara in kakan Ibn Taymiyyah ne Majduddin Abdussalam kenan. Shi kuma Abdussalam wai a gurinsa Ibn Taymiyyah ya koyi aqida. Shine abin da ya faɗa. To idan ka koma cikin littafin Siyaru a Alamin Nubala, a cikin juz'insa na 16, shafi na 71, a ƙarƙashin tarjama ta 5466, za ka ga ya kawo tarjamar Gulam ibn al-Manni. Shine wannan malamin da aka ce malami ne na kakan Ibn Taymiyyah. To shin karatun malamin kakan Ibn Taymiyyah, abu na ɗaya kenan, karatun babu kakan Ibn Taymiyyah a gurin Gulam yana da illa? Ba shi da wata illa. Saboda me? Saboda shi Gulam ba kafirci ya koya a gurin wannan ba nasare ba, ba ilmul aqida ya koya a gurin wannan ba nasare ba. Wanne ilimi ya koya a gurin wannan ba nasare? Ya kawo a cikin siyar ɗin, yace qala Ibn Najjar, Ibn Najjar yake bada labari a cike, yake cewa hakali ibnuhu, hakali ibnuhu, ɗansa ya hakaito min, Abdullahi, ɗansa Abdullahi, fi ma'aridil madhi lahu, lokacin da yake gabatar min da yabo zuwa gare shi, annahu qara'a al mantiqa wal falsafata, cewa shi Gulam ya karanta mantiq, ilmul mantiq, wal falsafa, da kuma ilimin falsafa. Menene? Alabin Markashin annasarani, a gurin Ibn Markash ilmul falsafa ya karanta da kuma ilmul mantiq. Kaji ilimin da iko ya a gurinsa shi Gulam ya koya a gurin Banasari. Kamar kai ne ɗalibi ka tafi makarantar boko, arni i koya maka chemistry. Wannan me yake da alaƙa da shi da aqidarka? Arne ya zo ya koya maka English literature, me ya shafa aqidarka da shi? Arne nawa ne ya koya maka mathematics a makarantar boko? Shikenan ba za ku koyi ilimi kuma a gunka na addini ba saboda ka je gurin arne ya taɓa koya maka mathematics? Wannan irin jakanta ce. To shine abin da ya faru. Shi Gulam Ibnul Manni ya koyi ilimin mandiki da kuma ilimin falsafa a gurin wannan banasari.
Ibn Markash. Shikenan kakan Ibn Taymiyyah kuma sai ya karatu a gurin Gulam, shikenan sai zama ɓatacce. Wannan shine abu na farko, dan al'umma su fahimci cewa shi fa kakan Ibn Taymiyyah ba wai nasaranci je koya a gurin Gulam din ba. Abu na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu wanda zan so a ce malam mai littafi, malam Maɗatai kenan, da a ce yana kusa. Malam Muhammad, mun gama da wannan fejin. Yawa Malam Muhammad.
Na'am.
Idan mutum ya koma wannan shafin da muka karanta yanzu, shafi na 23.
Dawo da Wannan shafi ko dai?
Yau. A kana dawo da shi, kana dawo da shi.
To shi kenan.
Yawwa. Mai littafin Awasim a shafi na 23 ya ambaci cewa Ibn Taymiyyah ya koyi aƙida a gurin kakansa ne Majduddin. A nan gurin inda a ce mai rubuta wannan maganar yana da fahimta, ko a ce ɗaliban nasa da suka fito suka ce za su kare, a ce akwai masu karatu a cikinsu ba shashashe ba ne, da sun fahimci cewa a nan gurin malaminsu ya yi ƙarya. Saboda me? Shi Majduddin shine Abdulsalam kakan Ibn Taymiyyah. Ai ba a haifi Ibn Taymiyyah ba sai da Majduddin ya rasu da shekara 9. Babban magana ko? In ka koma Siyar A'lamin Nubala, akwai tarjama shi Majduddin din kakan Ibn Taymiyyah. A tarjama ta 198 a juz'insa na 23 kenan, shafi na 293. An haife shi shekara ta 500 ne da 90. Ya rasu shekara ta 652. Shi Majduddin kakan Ibn Taymiyyah ya rasu shekara ta 652 ne. Shi kuma Ibn Taymiyyah an haife shi shekara ta 661. Dan Allah malam mai Awasim da kai da ɗaliban makarantarka, ya aka yi mutumin da ya mutu shekara ta 652, wanda aka haifa shekara ta 661 zai zo gurinsa ya koyi aƙida? Wataƙila ba ku fahimta ba. Ya za a yi mutumin da aka haife shi 2023 ya je gurin wanda ya mutu 2007 ya koyi aƙida? Kakan Ibn Taymiyyah ya rasu da shekara 9 sannan aka haifi Ibn Taymiyyah. To ya aka Ibn Taymiyyah kuma ya je gurin sa ya koyi aƙida? Dan so a ce mai littafin nan yana nan gurin, ko wannan da ya kirinki ya ce wai shi ya rubuta fihirarsa littafin, a ce yana nan gurin, da ya gaya min yadda aka yi Ibn Taymiyyah ya koyi aƙida a gurin kakansa Majduddin, ya koya ta talmaza ko ya koya ya yi almajirta a gurinsa, yana kabari ya je almajirta a gurinsa. Malam Muhammad.
Na'am.
Mutanen nan sun raina almajiransu. Ba sa jin kunyar su yi ƙarya.
Ikon Allah.
Ya za a yi mutumin da ya mutu shekara 9 sannan aka haifi yaro, wai a ce wannan yaron wai a gurin wannan wanda ya mutu shekara 9 kafin haihuwarsa ya je koya aƙida? Wannan wani irin abun kunya ne. Kuma wannan abun malam, a ƙarshen littafin kaga manyan malaman da aka kai wa littafin nan suka karanta suka ce an yi daidai a ciki, sai kai mamaki. To ko ba su karanta ba, ko su ma ƴan uwan ɗayan ne. To wannan ita ce ƙarya ta farko.